أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyin ku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shirin ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To kamar kowane lokaci, a yau dai muna Lahadi ne 8 ga watan Rabiul Awwal na shekara ta 1442 bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 25 ga watan Oktoba na shekara ta 2020. Kuma muna tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe ke samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan, wanda nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da bayanin yadda Alkur'ani ya yi magana akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya yabe su, ya faɗi kyawawan halayensu da kuma martaba da daraja da suke da ita. Allah subhanahu wata'ala cikin suratu Ali Imran yana cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Allah ce kun tabbata kun kasance mafi alkhairin al'umma da aka fitar da ita ga mutane. Ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da kyakkyawan abu, wa tanhauna 'anil munkari, kuna hana mummuna, wa tu'minuna billah, kuma kuna imani da Allah. Wani aya tana daga cikin ayoyi masu yawan gaske a Alkur'ani waɗanda suke faɗar martaba da daraja da yabo ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah subhanahu wata'ala ya yabi sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda su ne farkon waɗanda wanda wannan aya ta fuskance su da batu da zancenta. Allah ce kuntum, wato kun kasance. Allah ke gaya wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da dukkan wasu wanda kuma za su zo su bi irin tafarkin su, su ma za su ɗanɗani ko za su ɗosani wani abu daga cikin wannan falala da take cikin ƙarƙashin wannan aya. Amma dai sahabban Annabi su ne suka shiga cikin ta dukhulan awwaliyan kamilan, suka shiga cikin ta shiga na farko kuma cikakkiyar shiga, cikakkiyar shiga. Allah ce kun kasance khaira ummatin. Aka yi amfani da kalmar kuntum, kun kasance, ma'ana kun riga kun tabbata, kun tabbata a haka, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa kana Allahu ghafurar rahima. Wato Allah ya tabbata mai gafara ne mai jin kai. Wato wannan kalmar kana ba tana nufin da sun zama ba yanzu ba haka suke ba, ko za su zama nan gaba ba haka ba. Allah ya tabbatar musu da cewa sun zama haka, kuma a haka suke da wannan sifa da Allah subhanahu wata'ala ya ambace su da ita, ita ce sifatul khairiyya. Sun tabbata khaira ummatin, wato mafi alkhairin al'umma. Wannan yana nuna cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama su ne mafi alkhairi cikin dukkan wata al'umma da aka taɓa yi da kuma wacce za a yi nan gaba. A cikin al'ummomin annabawa da suka gabata ba a yi wata al'umma mai alkhairin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, alkhairin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Za mu ga cewa babu wani annabi cikin annabawan Allah da ya samu mabiya kamar yadda Annabi Musa alaihi salam ya samu. To amma za mu ga cewa a mabiyansa ba su zamo tamkar mabiyan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Alkhairiyya da take cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam ko kusa ba za a iya danganta waccan, wato kwatanta waccan khairiyya da ita ba, khairiyya da take cikin al'ummar Banu Isra'ila. Al'ummar Banu Isra'ila mun ga yadda Annabi Musa alaihi salam ya yi ta gwagwagwa da su, ya yi ta fama da su. Ku duba lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya umarci Annabi Musa alaihi salam ya gaya wa waɗanda suke tare da su, wanda su ne zaɓaɓɓun mutanen da suka fito tare da shi, suka biyo shi, suka baro Masar.
Mu ga yadda Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa ya umarci Annabi Musa, wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi udkhulul arda al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Ya ce ya ku mutane na, ku shiga ƙasa mai tsarki, ita ce Baitul Maqdis da Allah ya wajabta muku shigarta. Kada ku juya baya kuna asararru. Fala tanqalibu ala adbarikum fatanqalibu fala, kada ku juya baya ku wayi gari ko ku juye ku zama asararru. Amma me suka yi? Sun shiga wannan garin, ba su yadda sun karɓi kiran Annabi Musa ba, ba su yadda sun shiga wannan gari na Baitul Maqdis ba. Sai suka ce ya Musa inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Suka ce Annabi Musa a cikinta akwai mutane wanda suke ƙarfafa, mu ba za mu iya shiga mu faɗa da su ba, sai dai in za su fito su bar mana garin mu sai mu shiga. Ta magana ta banza, ya zai mutane su fita daga garin su kawai don wasu su zo su mamaye garin? Kaga kawai so suke ce masa ba za su shiga ba har abada, tunda babu ranar da waɗancan za su ce sun bar garuruwan su, ku ku zo ku shige garuruwan mu, ko mu je mu nemi wani garin. Wani abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba a hankali. Amma saboda sun fitsare kafafuwansu a lokacin za su iya gaya wa annabin Allah Annabi Musa wannan magana. Suka ce fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. To a ƙarshe ma suka ce ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila innaha huna qa'idun. Suka ce ya Musa mu fa za mu shiga ba har abada, kakka taɓa sa ran za mu shiga. Wannan bayan wa'azi da aka samu wasu daga cikin su sun yi mutane guda biyu, an ce waɗannan mutane guda biyu su ce Haruna ne da Yusha'u, ko kuma daga ciki da aka samu wasu na kirki guda biyu wanda suka ce wanda Allah ce qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihim adkhulu alaihim albab. Mutane guda biyu daga cikin waɗanda suke jin tsoron Allah wanda Allah ya musu ni'ima, suka ce ya musu ni'ima, ni'ima ta imani ta tsoron Allah, suka ce adkhulu alaihim albab, ku shiga ta ƙofar da aka ce ku shiga. Fa idza dakhaltumuhu fa innakum ghalibun, in kuka shiga lalle ku za ku yi rinjaye, ku za ku yi nasara. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, ku dogara ga Allah in har kun kasance mu'minai. Bayan duk wannan wa'azi sai suka buɗe baki suka ce Annabi Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha, matuƙar dai mutanen nan ƙarfafa suna cikin garin su ba za mu taɓa shiga wannan gari ba. Fadhhab anta wa rabbuka, kai da ubangijin naka ku je ku yi yaƙi, mu muna nan zaune muna jira, in kun gama da su kun ci nasara a kansu sai ku zo sanar da mu mu shiga. To kaga wannan duk alama ce ta rashin biyayya, ta rashin girmamawa ga Allah, ta rashin girmamawa ga manzansa Annabi Musa alaihi salam. Ka duba izhab anta wa rabbuka, kai da ubangijinka, ba su ma ce wa rabbuna ba, kai da ubangijinka ku tafi ku yaƙi, inna hahuna qa'iduna, mu muna nan a zazzaune har sai kun gama abin da kuke yi, mu kwa zo ku sanar da mu mu shiga. Amma mu duba sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam da Allah subhanahu wata'ala ya sa imani a cikin zukatansu tun daga Makka, suka haƙura da dukkan wani abin da suka mallaka na dukiya, suka haƙura da danginsu da 'yan uwansu, suka haƙura da kasuwancinsu da gidajensu da suke zaune a ciki, suka haƙura suka yi wa hijira, suka biyo Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina. Sun yadda su haƙura da dukkan abin da suke da shi na dukiyoyi da 'yan uwansu da komai nasu, sun bar su a garin Makka don su bi Annabi sallallahu alaihi wasallama su taimaka masa. Haka nan mutanen al'ansar wanda suka tarbe su hannu biyu, suka karrama su, suka kuma tsaya tare da su, suka yaƙi dukkan wasu wanda suka yi niyyar yaƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko suka yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi yaƙi tare da shi, wasu suka rasa ransu. To kaga wannan al'umma ba za ka taɓa haɗa ta da waccan al'umma ba. Wannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ka taɓa haɗa su da sahabban Annabi Musa alaihi salam, wanda shine ya samu taimako na mutane waɗanda suka yi imani da shi a lokacinsa. Babu wanda ya samu cikin annabawa mutanen da suka yi imani da shi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar Annabi Musa alaihi salam. Amma ga yadda mutanensa suka riƙa basar da shi, suka ya riƙa samun tangarɗa da matsala ta wajen su, suka ƙi ba shi goyon baya. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbansa suka nuna ƙauna da soyayya, suka fanshe shi da rayukansu da dukiyoyinsu da rayukan 'ya'yansu da matansu, Saboda samu ya isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala. To kaga babu shakka waɗannan su suka zanto khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Kuma har zuwa gobe ba za a taɓa samun wata al'umma mai dunkulalliya wacce za ta sadaukarwa irin yadda sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi sadaukarwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya sifanta su da khairiyya, sannan ya ce ukhrijat linnas. Kalmar ukhrijat, kun ga ka'ida ta Larabci, mabni ne lil maf'ul, wato ba a ma faɗi wane ne ya fitar da su ɗin ba, dan kawai ana so a barwa mai sauraro ko mai karatu ya fahimci cewa waɗannan mutane ne na musamman, ba su suka fito da kansu ba, suka yi kansu, ba wani ne cikin mutane ya yi su ba bare a ce wane ne ya yi su. A'a, wannan Allah subhanahu wataala da kansu shi ya fito da su. Don haka al'umma ce da aka fito da ita. Kalmar fitowa tana nuna cewa an tsamo su ne daga wani yanayi zuwa wani sabon yanayi. Duk sanda aka ce waɗannan daga cikin kaza aka fito da su, ma'ana an raba su da waccan rayuwar tasu ta farko, rayuwa ta jahiliya, rayuwa ta shirka da saban Allah, rayuwa ta rashin sanin ya kamata, rayuwa ta faɗace-faɗace da juna, zuwa wata rayuwa sabuwa. Saboda haka ƙaumun ne, ummatun ce mukhraja, umma ce da aka fito da ita, aka fito da ita. Kuma Allah ce ukhrijat linnas, an fito da ita domin mutane, wanda yake nuna cewa samuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama Ubangiji ya tanade su ne saboda amfanin mutane. Su waye mutane? Su ne wanda duk za su zo, duk wata al'umma da za ta zo bayan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa tashin alkiyama za su mori waɗannan sahabbai. Wannan sahabbai al'umma ce mai alkhairi, kuma Allah subhanahu wataala ya samar da ita ne, ya fito da ita ne wannan al'umma linnasi, don su amfanar da mutane, domin mutane. Saboda ashe kaga a samuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama shiriya ne ga mutane. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ashabi amanatun linnas, fa idza, yake cewa an-nujumu amanatun lis-sama, fa idza dhahabat an-nujum ata as-sama'u ma yu'at aw ma tu'at. Shi cewa taurari kariya ne, aminci ne ga sararin samaniya. Idan babu su, to abinda ake wa sama alkawarin samun su zai same ta. Wato shaidanu da suke zuwa satar ji suna samun wato matsala ne daga taurarin da Allah subhanahu wataala ya baza a cikin sama, suna jifan su. Da za a kawar da taurari daga sararin samaniya wanda su suke jifan shaidanu, to da suke na shaidanu za su bazu a cikin sama. To haka nan yake cewa ni kuma amanun ne li ashabi, ni ne kariya ga sahabbaina. Idan na tafi, to abinda ake wato zai samu sahabbaina zai same su. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin su, suna samun wato kulawarsa da irshadinsa. Bayan tafiyar su, bayan tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai aka samu wasu wanda suka zo bara gurbi, wanda suka yi ta ƙoƙari da su hura fitar fitina. Kuma abin da ya faru kenan, aka samu wasu wanda suka shiga musulunci, wasu sun shiga da kyakkyawan niyya, wasu sun shiga da mummunan niyya, suka shigo har ma suka yamutsa zamantakewar da take cikin sahabbai, har aka samu tashin tashina a wasu lokuta a tsakaninsu. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsakiyar su, wannan ba za ta faru ba. To haka ne yace su ma sahabbai na aminci ne ga mutane, idan da babu su, to kuma abin da zai samu mutane zai same su. Lokacin sahabbai suna tsakiyar al'umma, duk wani abin da ya taso na addini su suke bayani, kuma suna faɗar abin da suka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko suka gani. To ya zanto babu su, to kuma wasu abubuwa sababbi da suna addini za su yi ta shigowa cikin addini, domin za a samu ƙarancin wanda za su karantar da mutane, za su faɗakar da mutane a kansu. Saboda haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wata garkuwa ce ga mutane. Shi yasa Allah ce ukhrijat linnas. Ubangiji ya faɗi irin sifofin da suka siffanta da su, wanda su suka taimaka suka zama abin da suka zama a gurin Allah. Ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da kyakkyawan abu, wato sun taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen isar da sako, wanda shine babban abin da Allah subhanahu wataala ya aiko shi saboda shi. Abin da Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda shi shine isar da saƙon da ya bashi. To waɗannan sahabbai nashi su taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen isar da wannan saƙon, isar da sako ta hanyar umarni da kyakkyawan abu, isar da sako ta hanyar hana mummunan abu. Kaga tun daga nan Allah subhanahu wataala ya nuna cewa waɗannan sahabbai su ne waɗanda za su kiyaye Alƙur'ani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam su isar da shi ga waɗanda za su zo baya. Su.
Za su kiyaye sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayanin da yayi na Alkur'ani da hukunce-hukuncen shari'a, su za su kiyaye, su za su isar da shi, sawa'un bayanin da ya shafi umarni da kyakkyawan abu ko kuma hana mummuna. Al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar ya ƙunshi addini gaba ɗaya. Dukkan wani abu a addini, ko da ya zama mai kyau ne ana umarni da shi, ko kuma ya zama mummuna ne ana hana shi. Wannan shine addini duka. Saboda su waɗannan mutane wanda su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun samu wannan daraja. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya su a wannan matsayi saboda wannan aiki da ya ɗora musu, shine umarni da kyakkyawan aiki wanda suke yi da kuma hana mummuna da suke yi. Kaga wannan yana nuna maka cewa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da karantarwarsa duk za ta biyo ta kan waɗannan sahabbai. Su za su isar da wannan sako na abin da yake wajibi ko mustahabbi a yi, ko bayanin abin da yake mubah, ko kuma abin da yake haramun, ko abin da yake makaruhi domin a guje shi. Duk waɗannan sahabbai su ne waɗanda za su yi wannan. Sannan wa tu'minuna billah, kuma kuna imani da Allah, domin imani da Allah shine ginshikin da zai ɗauki duk waɗannan abubuwa. Shi zai sa ilimin da suke ɗauke da shi ya zama ilimi sahihi, da'awar da za ku zo da ita zama da'awa ce sahihiya. Domin ya zanto babu imani da Allah, to zai zanto abin da mutum yake ɗauke da shi baka da nagarta a kansa, baka da tabbas akan ingancinsa. Amma Allah subhanahu wataala sai ya nuna tsarkin zuciyarsu da ainihin nagartarsu tun daga imaninsu da Allah subhanahu wataala. To kaga wannan aya tana nuna cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun samu rabauta, sun samu rabauta a gurin Allah subhanahu wataala. Domin ayar da ta gabaci wannan ayar, a can ayoyin da suka gabata a ciki Allah subhanahu wataala ya ce wal takum minkum ummatun yad'una, wal takum minkum ummatun yad'una ila Allah ya'muruna bil wal takum minkum ummatun yad'una ila Allah wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Allah ce a samu wata al'umma daga cikin ku wanda za su riƙa kira zuwa ga Allah, suna umarni da muna. Allah ce wa ulaika humul muflihun. Allah ce waɗannan su ne masu samun babban rabo. To kaga Allah subhanahu wataala ya yi umarni da cewa a samu wata al'umma da za ta ɗauki ragamar da'awa da kuma umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Allah ce kuma waɗanda za su yi wannan su ne masu samun babban rabo, su ne za su samu rabauta a gurin Allah. Rabauta abin da ake nufi da alfalah shine Ubangiji subhanahu wata'ala ya bawa bawa abin da yake so, ya kuma raba shi da abin da yake ki, ya kare shi daga abin da yake ki. Saboda idan mutum ya samu, aka ce ya samu falah, ma'ana ya samu rabauta da abin da yake so, kuma ya samu kuɓuta da abin da zai cutar da shi. To Allah subhanahu wata'ala ya sifanta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa sun sifantu da waɗannan sifofi wanda su ne kuma suke sa a samu falah. Ashe kaga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya tabbatar da cewa al'umma ne waɗanda suke muflihun, al'umma ne wanda suke sun samu rabauta a wurin Allah subhanahu wata'ala. Don haka wannan aya tana daga cikin ayoyin da suke ba hoton sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya sifanta su, kuma ya nuna wannan sifa ce da suka sifanta da ita har suka cancanci khairiyya. Ba zai yiwu ba a ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya musu irin wannan yabo ya kuma tabbatar musu da wannan sifa idan ya zanto daga baya za su bujire wa Allah subhanahu wata'ala, su bujire wa manzansa, su yi wa Allah ƙarya, su yi wa manzansa ƙarya. Allah ba zai tabbatar da wannan sifa gare su ba, kuma har ya fifita su akan kowace al'umma, kuma a ci gaba da karanta wannan a cikin Alkur'ani har zuwa yanzu. Allah subhanahu wata'ala ya san tsarkin zuciyarsu, kamar yadda yake cewa a wani guri fa alima ma fi qulubihim. Allah ya san menene a cikin zuciyarsu, babu abin da yake cikin zuciyarsu sai kamar yadda ya ce yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, abin da suke nema falalar Ubangiji da yardarsa. Wannan su ne kawai a cikin zuciyar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka Allah subhanahu wataala ya tabbatar musu da wannan sifa. Wannan aya ce madaniya a cikin sura madaniya, surar ta sauka a Madina, wanda yake nuna cewa wannan sifa ce da suka sifanta da ita tun zaman su a Makka har kuma bayan hijira har zuwa wannan lokaci da ita wannan sura take sauka. Allah kuma ya yi amfani da kalmar kuntum, kun riga kun tabbata, wato wata sifa ce da ta riga ta zama sifar ku, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya fifita su da wannan. Allah ya samu dace.
To amin, amin. Malalla ya saka.